لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Goma daidai ga watan Ramadan. Kwanci tashi gashi har mun sami ko mun shiga kwana ta 10. To Allah ya datar da mu. A gurguje, wani hadisi yana yawo cewa Ramadan awwaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Wannan hadisi yana yawo sosai, hadisin Salman al-Farisi kenan, cewa annabi ya ce shi Ramadan farkon shi rahma, tsakiyar shi gafara, ƙarshe yanci daga wuta. Kiyaye shi ne ba ne munkari ne. Munkari kuma in ji Albani ya ce munkarun fardu bihi ta'diluhu la yahmilu munkari. Thiqa. Fassara maka me ake munkari. Shi ya fi hadisi shazi tana iya samun shi ne, tunda ainihin shi wanda ya fi shazi suka aula minhu bil qabul. Wannan shine shi wani goma wajen 7 over 10 over 10 ne. To abin da ya sa to shi ne 7 over 10 ya za ka rawaito da shi regular kai rawaito abin da ya saba wa situation percent ne wajen karbuwa. To haka shi wannan hadisi ne, hadisi ne da ke yawan zuwa karɓaɓɓe. Ban farkon shi rahama, ke shi gafara, ƙarshe yanci daga wuta. Amma abu da ke abu kace shi ya faɗa ba shi ma'ana, amma a yi shi babu laifi. Sai ka Muhammad tambaya.
الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Kuma ga Ramadan ya zo.
Mutum yana azumin kafara, shi kuma ga azumin Ramadan ya zo, kaga dukkanin su farilla ne. Azumin kafara dole, azumin Ramadan dole. To amma wanne ne ke da lokaci ke, wanne ne ke yalwatacce? Azumin kafara ya fi samun lokaci. Ramadan ayyamun ma'dudat. Sai ka haƙura da wani azumin kafara ya kowane lokaci ya wuce wuce. Wannan ita ce amsa wa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Malam, shin idan mutum Sai ya rasu. A kan shi sai an biya.
Misali kamar ya tura wani, ba kuma kisa na ganganci. Amma kawai kan ba ganganci ta suɗe suɗe. Kaza ba baya kisa. A dai ka'ida ne. Ko wani mutum ne ya tambaye ni cewa wallahi malam allura ne, ni ban san allurar ta lalace contaminated ba ce. Mutumin nan sai mutu. Ya ce malam na yi kisa, ce ka yi kisa. Sai dai ma da gangan. Mun samu labarin ta, ita ta zo mace ce irin masu irin nauyin baccin nan. Tana da ɗan da ta haifa. Tana ba shi da ta danna yaro. Ta sa ihu da kuka. Wani bindiga dauwe ko tafiya ne kana da ejin gudu 200 da ina za ka? In ya buge wani kisan sai na buge mutum, sai mun tambaye ka. Matan nan da suka gaya da aka shiga mota ya yi kisan ganganci? To amma ita fa kuma aka shiga daga can gaba-gaba ta mutsike ta ta mutu. Yanci wannan kenan ko na kure ne? Farko tukun waye ce ta kwanta a wurin? Lafiri da rayuwarki. Ɗaya kenan. Na biyu yana wannan na ba ku misali ne na yanayin kisa haifar da kafara. Na kure ne ba danganci ba ne, zai kafara kwana 60 a jere. Yana yi ya 30 sai ga Ramadan yayi. Kuma ce aka yi mutatabi'ai wani farilla wanda ke da sai dakatar da wancan. Jerantawa dole ne a kwana 60 sai game da rashin lafiya. Ramadan ba farilla ba ne, amma rashin lafiya ya sa ka dakata? So da haka kawai sai ka dakata, idan an ƙare azumin Ramadan sai ka yi wannan na kafara. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq.
Kuma ya ce idan ya rasu za a
To idan ya rasu ya zama bashi akan magadanka. Mudda ya fi cancanta da abiya ai. Ayyana wallahu a'lam.
Matan nan da ta kwanta a kan ɗanta za ta yi kafara.
Matan nan da ta kwanta kan ɗanta ta mutsike shi ya mutu, kafara ta hauta. Ba za ka ce kisa ba. Don bisa kuskure ne. Za ta kashe ɗanta da gangar ne? Abadan, abadan. Ta ba za ka kore mata kafara ba. Aina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da zamiya yake cewa malam wannan yake bin shi bashi Sai kuɗinsa ya biyo ta wajena. Idan na bashi kuma na sani ba zai bani ba. Malam, har yanzu kuɗin yana hannuna. In cire?
To ai da farko dai kun gani saboda muhimmancin bashi, Allah ya ce in an ci bashi a yi me? To tsakaninmu da Allah nawa ne muke rubuta bashi yau? Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubu wal yaktub. Aya sukutun da guda ta laƙume shafi guda. Documentation, write it, ku rubuta. Na karɓi bashin wani kaza ga wata, zan biya shi lokaci kaza. In na mutu gado na sai an fidda wannan bashin kafin a biya. Wannan shine zama lafiya. Amma idan sashi ya amince da sashi shikenan. Fa ina mina ba'dukum ba'dan. To wannan ba a rubuta ba. Abin da nake fahimta kenan. Haka tambaya ta ce, me ta ce? Yawwa. To shikenan, na fara ba da misali ne. To sai zamanto ka ba da bashi ko kuma wani ya baka kuɗin wani ya biyo ta hannunka kuma kana bin shi bashi. Misali kana bin shi bashin 100,000 ya hana ka, ko kuma mu ce akalla bai biya ka ba, kayi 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 bai baka ba, can sai 200,000 ɗin shi ta biyo ta hannunka. Ana jin surar magana kenan. To ya halatta ka cire 100 ɗinka, shine zamiya ai. In ya zo ka ce ga, ka ce ya haka, sai ka ce ka tuna ina bin ka shi. Haka ya halatta? Eh kuma a'a. Amsa ce mai harshe biyu. Idan mutum ne wanda ya bayyana yana cikin matsanancin talauci, ba a san shi da irin wannan hali na taurin bashi ba, kuma kila ma kafin shi wadata, kar ka mai haka, ka zamanto mai ihsani. Wallahu yuhibbul muhsinin. To shine a'a din. Amma in ya bayyana wani ƙarƙuzun mai taurin bashi ne kuma ya yi mummunan suna akan haka, menene an ƙi misali, a'udhu billah. To irin wannan in ta zo kuma ka cutu kuma ba zai baka ba, ya halatta ka cire. To akwai yiwuwar ƙila rigima ta taso. Sai kana da madafa ai, ka ce kuɗi na ne, kana musu ne. To matsalar ka shine idan ba a yi rubutu ba, sai ka faɗa cikin matsalar Husaini da Ali. Wasu abokanai ne guda biyu a Baghdad. Ɗaya ya bar ajiyan kuɗi ya tafi aikin hajji ya dawo. Magana ce mai tsayin gaske. Rashin rubutu na cutarwa. Kuma in ji amsar ko? Saboda haka eh kuma a'a ya danganta ga yanayi ɗin. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ubangiji Allah ya ƙara sutura. Yake cewa malam ya halatta a tara mahaddata Qur'ani a wani gida su ta karantawa don neman albarka?
Ubangiji ya umarce mu da tawassuli a cikin sura mai lamba ta 5. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasilata wajahidu fi sabilihi. Ku nemi wasila, ku nemi tsani zuwa ga Allah. To tawassuli ko wasila iri uku. Ya halatta ka nemi tsani zuwa ga Allah kana mai kiran ɗaya daga cikin sunayen shi. Dan ya ce fad'uhu biha, sunayen. Misali kana neman rahama sai ka ce ya Rahman irhamni. Kana neman buɗi sai ka ce ya Fattah ifta alai. Kaga wannan da sunan Allah ke. Ya halatta kuma ka yi da wani aiki naka na kirki. Na karatun Ƙur'ani aiki ne kirki. To kai aka fi so ka yi, ba ka ba wani. Kuma wallahi ban iya ba. To shikenan sai ka ce to wane na gamsu makarancin Ƙur'ani kake kuma na amince da taƙawarka. Bukata ce nake da ita, dan Allah karanta min Ƙur'ani. Ni niyyata ina tawassuli kuma in kai ka roƙa min Allah. Shin ya halatta a haka? Ya halatta.
Amma kuma zai ce da kai sai ka biya ni dan aiki ka bani, ba dole ba ne, kuma dole ka biya shi. Sai dai kada shi kuma ya mayar da yana jiran bala'i ya zo a kira shi karatun Qur'ani. Kada ya zama haka. Akwai su a 'yan Qur'ani PLC suna jira mushkila ta zo a ba da karatun Qur'ani. Kada ya zamanto halinka ne. Ka ce karanta, to kan da ka ce in karanta ni ba yi nake ba, mutum da ka sa ni sai. To wannan ya halatta kai tawassuli da aiki. To amma sharaɗi mai wannan karatun ya zamanto yana ba Qur'anin haƙoƙinsa, tajwidi, warattil Qur'ana menene? Tartila. Na uku, ka nemi wani mutumin kirki da ka amince da salaha ɗin shi ya maka addu'a. Cewa da Allah ka taya roƙon Allah. Ko ka nemi iyaye su yi maka addu'a. Uwa ta yi maka addu'a babbar magana, ko uba, ko wani malami da ka gamsu da takawashi. So kaga cikin amsoshin nan amsar ka ta fito. Za ka karanta Qur'ani amma da sharuɗin da aka ambata. Allah ya samu dace.
Amin. Tambaya ta ƙarshe yake cewa, malam, ina ma fatan alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Jiya an sanar da mu annabawa da suka fito daga ƙasar Larabawa. Sai ke cewa Annabi Ismail da mahaifinsa Annabi Ibrahim su a wani ɓangaren suke?
Gaskiya ne. Annabin Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, wato kaga ka iya ce bakan ane ne, kuma ka ce ba Chalde. Da Charles shine Kaldaniyun kenan. Wani yanki ne na Iraq. Annabi Ismail sai dai ka ce kamar uba ne na Laraba, domin shi ne tushen ƙabilar Jurhum. Shi ba Jurhumi ne. Su ne kuma asalin kafa Makka. To da ya zauna a wannan yanki na Makka sai ya koyi Larabci, sai zamanto al'arabu al-musta'arab, the Arabized nation, waɗanda aka larabtar da su. Su ko waɗancan an ce su asalinsu ne ai al'arabul ariba. Sun kasa Larabawa gida uku ne ai. Akwai al'arabul ba'ida, akwai al'ariba, akwai al-musta'ariba. Larabawan da sun riga sun yanke babu su, labarinsu ya ƙare. Su ne extinct Arab, irin su Judais. Akwai kuma al'arabul ariba, irin misali kamar Yamanawa kenan. Sai kuma musta'ariba suka ce misali kamar annabin Allah Ismail da ya koyi Arabiya sai ya rikide. To amma an fi ɗaukan jikan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine balarabe tsintsa. Da wannan malamai suke kallon labarai ɗin. Allahu a'lam. Tambayoyin sun ƙare. Allahu akbar. An mai rasuwa, to muna fata Allah ji kan wanda ya rasu ko ta rasu ko suka rasu. Haka rayuwar take. Likulli ajalin kitab. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
Siyaƙin akan wani annabi ne? Wani annabi ake magana kai? Salih. Salih da mutanen birnin Hijir wa'azi. Ja'irin nan Quddar bin Salih ya soke taguwa saboda wannan yarinya da ya bukaci wai aure ta, duk Allah ya share su. To da ya kare sai ce fatawalla anhum, sai ya kauda kai gabarinsu. Wa qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablaghtukum risalata rabbi wa nasahtu lakum. Tabbas na iyar muku da manzancin ubangijina, na kuma yi muku nasiha. Walakin la tuhibbuna nasihin, sai dai ku baka son masu nasiha. Ci gaba.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
ولوطا أي واذكر لوطا، متعلق بفعل أمر Munasib muqaddar mahzuf, ay wadhkur Lutan, ka ambaci Lut. Lut shine sunan, shine sunan. Masu cewa mugun aiki namiji da namiji, wai wannan aikin sunan shi Lut, to kuskure kuke, ku ji tsoron Allah. Lut sunan annabin Allah ne. Wannan ƙazantar liwat ake kiran shi. Ba za ka danganta wannan aiki da sunan annabi ba. Wa Lutan idh qala liqaumi, lokacin da ya ce da mutane shi, ata'tuna al-fahish, yanzu ku ɗin nan sai ku dinga zai kewa alfasha, shine namiji da namiji. Ma sabaqakum biha min ahadin min al'alamin, babu wani mutum ɗaya cikin tarihin duniya da ya riga ku zuwa wannan mugun aiki. Ashe su suka fara wannan mugun aiki da yake so ya shigo, ko wani LGBTQQ plus kaza kaza L G B Q. Hatsari ne, rugurguza zuriya ne, fasadi ne, gaito fushin Ubangiji ne. Allah ka kiyaye ƙasashen musulmi da wannan musiba da wannan annoba. To shine Annabi Lut yake cewa wallahi babu wani mutum ɗaya cikin waɗanda suka gabace ku da ya taɓa irin wannan aiki cikin mutanen duniya. Sai ƙara bayani daki daki ce mai
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Innakum lata'tuna ar-rijala shahwatan min dunin nisa, yanzu ku ɗin nan sai kuke zai kewa mazaje irin ku saboda sha'awa irin ta dabbanci, ku bar mataye da Allah ya halitta domin ku, ku aure su, ku yi tanasuli, ku yi tanakuli. Bal kai da Allah, antum ku dai qaumun mutane ne musrifun mabarnata. Haka Lut ya gaya mutane. Na'am.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Na'am. Wa ma kana jawaba qaumihi, ba wata amsa ba mutanensa suka bashi, shine wa ma kana jawaba qaumi, babu wata amsa da suka bashi illa face an qalu, sai suka ce da shi, suka ce musu akhrijuhum min qaryatikum, Allah ku fidda su, ku kore su daga wannan garin. Innahum su unasun mutane ne ita tsara, wai su ƴan tsaf, ƴan tsarki, ku fitar da su. Sai suka yi mishi barazana da wato ainihin banishment, ku kore shi daga garinku, wai shi sarkin tsarki ya tatahharu, suna son su masu tsarki ga barin aikin da muke, saboda suna da abin hannu, suna da dama. Ina ma ku tsaya ku ji me ya gaya muku. Sai suka yi izgilanci, innahum unasun yatatahharun, wai su wasu mutane ne yatatahharun, masu da'awar masu tsarki ne su. To ana samun irin wannan abu, sai ka iske sabo an mishi kwaskwari ma an gyara shi, an gyara shi. Na taɓa sauraron wata mace a BBC take cewa, ana hira da ita, ke ce ita sana'ata ita giya take raba mutane. Ta ce ita ba ta girman kai. Kun gane? Wasu suna girman kai ba sa iya sai da giya, suna girman kai, ni ko ba na girman kai. Wai shine ma'anarta, kaga ba ta fahimci ma'anar girman kai ba. Kuma kaga jahila ce tintiriya. Wai tana cewa ita aikinta kenan tana sai da giya a wata, ni ba mai girman kai ba ce. Ma'anar maganar wanda yake kyamar sai da giya mai girman kai ne. A fahimtar ta kenan kaga ba da san girman kai ba. To akwai irin wannan misconception. To haka misali mutanen Annabi Lut suka kawo. Na ba da misali tsakanin biyu ne, in ba ka wancan giya ne, wannan kuma liwatsi suka yi. Amma sai suka ce innahum unasun yatatahharun, ai mutane ne masu wai kyankyami, wai su tsarkaka ne. Na'am.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi Annabi Lut, wa ahlahu, shi da iyalan shi gaba ɗaya, Amma illa imra'atahu, in banda matar shi, kanat ta kasance min al-ghabirin, cikin waɗanda aka wanzar da su cikin azaba, shine al-ghabirin, wanda ba su cikin azaba. Saboda lokacin da azabar ta zo aka ce ai inna mau'idahum as-subh, alaysa as-subhu, ai za a halakar da su da asubahi. Kwantar da hankalinka annabin Allah, asubahi ai kusa ne. Aka ce wala yaltafid minkum ahadun, kada ɗayan ku ya waiga, ku fita. Annabi Lut malam ya bar garin shi da iyalin shi, har da matar shi munafuka. Allah ya fara gamawa da su, garin aka cicciɓa aka kifar, kamar kwanon abinci ka kifar da shi. Shine wal mu'tafikatu bil khati'a kenan. To a lokacin hatta karnukan garin suna kururuwa, sai tawaga ta ce ya qaumi, ya jama'a ta, aka ce ja'ira har da ke, aka gama da ita. In ce kar ku waiga, to ya nuna maka cewa almar'u ma'a man ahab, kana tare da wanda kai za ko a duniya nan in za ka yi abota ka aboci na kirki, wallahi ka aboci mutanen kirki. In ba haka ba lokacin da na banza za su tafi wuta su ce ai wani wani da shi muke kaza kaza, ba maganan yaki cewa. Ko mutum kuka taso kun yi wasan langa tare, wasan ƙasa tare, ya sauka daga hanya, shaye-shaye, tsiya ta go, sai ka ce a ai kara ce ni mai girman kai ne, bari in tafi ringa zama tare da su. To wannan wulaƙanta kai, ka ƙaurace musu. Girman kai daban, girmama kai daban. Girman kai daban, girmama kai daban. Girman kai haram, girmama kai fa wajib. Araftum? Saboda haka ya ne sai suka ce wasu mutane ne masu neman tsarkake kansu. Na'am.
وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Wa amtarna alaihim matara, muka yi musu ruwa, ruwa. Ka dubi fi'ili din. Wa amtarna, wani irin fi'ili ne? Fi'ilin wa fa'il. Ina fa'ili din a cikin na mabani ila sukun fi mahalli arraf fa'il. Wa amtarna, muka yi musu mamakon ruwa irin na azaba. Mataran alfi'ilul mutlaq aka suka kira na mutlaqin fi'ili. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, kalli yanda ƙarshen waɗannan masu laifi ya kasance. An halaka su. Har Allah na faɗa a wata aya a cikin sura mai lamba 29, wa tarakna fiha ayatan lil ladhina yakhafuna al'azab al'alim. Mun bar wata aya a garin mutanen Annabi Lut, garin da ake kira Sodom wa Amora, Sodom and Gomorrah. Suka ce ayar da Allah ya bari da ke nuna ya yi fishi da mugun aikinsu shine Dead Sea, Al-Baharul Mayyit. Gashi nan kusa da River Jordan, ruwan da ke ciki ba shi, kifayen babu su. Malamai suka ce ita ce ayar da Allah ya bari. La ilaha illallah. Mugun aiki ne, masu wannan aikin kai su samaniya ake, ƙololuwan sama, a jefo su, a bi su da duwatsu. Wallahi mugun abu ne. Amma fitinar duniya a yau gashi nan a kafofi, a tashoshi, ayyuka na banza. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka kiyaye mu. Na'am.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Masu ne masu maganin nan ga su sun zo za su jira ko? Ina ce musu su shigo ne. Eh, sun shigo mana. To daga nan sai bayani zuwa ga Mutanen Madiyan, Madayina. Wa ila Madiyana akham Shu'aiba. Mun aika zuwa garin Madiyana, mun aika musu da ɗan uwansu Shu'aibu. Wasu malamai sun ce Madiyan sunan kakan kakansu ne. Ƙabila ce wadda suke da ainihin wato kamar ka ce kakan kaka mai suna Madiyan. To zuwa ga Madiyana mun aika musu ɗan uwansu Shu'aibu. Shu'aibu shine malamai ke kiran shi.